أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah kuma ka ba mu ikon guje mata. To ƴan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wani ɗan tambihi nake da shi kan wani surutu da ɗaya daga cikin jahilan Prof yayi, wanda ake kira Munir Adam Koza. Ni wallahi abin ma yana bani kunya, wallahi abin yana bani kunya. Abin yana bani kunya, yana bani takaici. Wallahi a ce da sunan ɗariƙa irin wannan jahilai suna zuwa suna surutu, kuma malamansu sun zuba ido, in kuma muka fito su gudu. To a gurguje yan uwa, akwai wani bidiyo wanda na yi posting ɗin wannan bidiyon a cikin wannan peji nawa na Alkanawi. Zan sa bidiyon ku ga abin da ya faru, sa'annan kuma sai na ɗan yi tsokaci akan surutun da wancan jahilin ya yi, sai kuma na sa number waya, duk da shi bai sa ba, amma ni zan sa number waya ɗin. Abin da ya fi bani takaici a bidiyon shi ne, wato shi ba shirkar da wancan yake sawa a yi ta dame shi ba, saboda za ku ji a lafazin wancan wanda shi ya ɗau bidiyon ya sharing yana cewa a ci gaba da gaya wa manzan Allah buƙata. Wato 'yan ɗariƙa sun gina akan shirka, sun gina akan shirka da kafirci. Abin da yasa kawai ba ma yin ta'ayinin su mu kafirta su, mafi yawancin su jahilai ne. Mafi yawancin su jahilai ne. Shi wanda ya ɗau bidiyon zaka ji yana cewa a ci gaba da gaya manzan Allah buƙata. To amma duk ba wannan ne shi ya dame shi ba, ba ɓangaren shirka ba, saboda shi abin da ya ɗauka wannan shine ma tauhidin. Abin da ya ɗauka wannan shine daidai, a ci gaba da gaya manzan Allah buƙata cikin kabarinsa. Abin da ya ɗauka kenan. To amma inda a ce suna da hankali, to da ya kamata su ba wa kansu amsa. To kafin manzan Allah ya koma zuwa ga Allah, wa ake gaya buƙatar? Shin Allah ake gayawa shi yake amsawa, ko manzan Allah ake gayawa? Wallahi manzan Allah bai koyar da al'umma wannan ba, ƙarya kuke yi. Wallahi bai koyar da al'umma wannan ba, bai taɓa cewa a roƙe shi a gaya masa buƙata shi zai biya ba. Kana cikin damuwa, manzan Allah bai taɓa cewa ka gaya masa shi zai fitar da kai daga wannan damuwar ba. Wallahi abin da manzon Allah ya zo yi duniya kuma ya aikata shine haɗa al'umma da ubangijinsu, sadar da al'umma ga mahaliccinsu, alaƙanta alaƙa tsakanin bayi da rabbu. Wallahi abin da manzon Allah ya zo yi kenan, kuma haka yi. Amma ba inda manzon Allah sallama ya haɗa al'umma da wani ko da kansa ya ce su gaya masa buƙata. To abin da ya ɗan fi bani takaici shine shi wannan jahili da ya fito yana surutu, kwata-kwata ba ɓangaren shirkan ne shi ya dame shi ba, shi a wajen ma wannan tauhidi ne. To shi yasa a yanzu abin da zan yi bayani kawai ɓangaren shi wancan da ya ce a ci gaba da gaya manzan Allah buƙata, kawai shi na ɗauka kuma shi zan yi bayani a kai. Zan ɗan sa shi sai ku ji abin da yake faɗi, shi wanda ya ɗau bidiyon kenan. Na yi posting ɗin bidiyon, na yi posting ɗin bidiyon, amma da yake shi wannan ba wannan ne ya dame shi ba. Shirka suka mai tauhidin, wallahi tsaya ka gani kuma. Na yi posting ɗin bidiyon tsa'in sa, shi yasa ban ma tsaya ma ina ta bibiyarsa ba, da na fahimci ba akan wannan yake magana ba, sai na ga to ashe bai kamata ma ni na biye masa ba. Za mu gani. Ku yi haƙuri da Allah gashi.
Son manzo Allah ya abin da manzo Allah ke so shi ne ƙauna, shi ne ƙauna, ya ƙauna ne wannan.
Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam.
Jama'a, kamar yadda kuke gani dai yanzu yadda suka kasance kenan. Na riski Malam Abdulwahabu a Madina, ya riski waɗansu ƴan uwa sun fuskanci wannan shugaba suna addu'a. Gashi nan inda ya idira a kansu cewa ba a yi kallon haka, sai dai a kalla alƙibla. Amma dai bayan tafiyar sa dai mun gaya musu ku ci gaba da ziyara, a gaya shugaba buƙata, eh, a ci gaba da ziyara, a yi ziyara, ku rabu da shi. Eh.
To, wato abin da zai ɗan baku mamaki shine, wato shi karan kansa wannan bawan Allah ya faɗi abin da suke yi, ba wai kallon kabarin kaɗai suke yi ba. Shi ɗin ya faɗi, don ya ce a ci gaba da gaya wa shugaba buƙata. Wato kaga ashe kenan abin da ya same su suna yi, suna kallon kabarin kuma suna roƙon manzan Allah, suna gaya manzan Allah buƙatarsu. Da ya zo shi kuma sai ya ce musu cewa san manzan Allah ba haka ba ne. San manzan Allah shine aikata abin da manzan Allah ya yi umarni da shi, kuma haka ne. Duk musulmi, duk mumini, duk malami ba jahili ba ya san maganan nan gaskiya ce. Wato kaga a nan shi wanda ya ce su ci gaba da yi ya gaya mana me suke yi, shine suna gaya manzan Allah buƙatarsu. Eh, zan ƙara sawa ku ji da kyau. Ya ce a gaya manzan Allah, a gaya shugaba buƙata, a ci gaba. Kalmar ma a ci gaba ya yi amfani da ita. Wato ashe shirka suke a wajen, ashe gaya manzan Allah buƙata suke yi, ashe roƙon manzan Allah suke yi. Ya ce kuma su ci gaba da roƙon manzan Allah, da shirka kenan, su ci gaba da yi. Sai kuma aka samu wannan jahili ya zo ya zauna ya sa kyamara, ya bugi tanki ya can. Wato ku dai ba kwa kishin Allah, kuma ba kwa kishin manzan Allah. Duk abin da manzan Allah ya gina sai kun rusa. Duk abin da ya kasance na kaɗaita Allah ne sai kun sa shubaha a ciki. Me Allah ya yi muku? Me Allah ya yi muku kuke masa haka? Me ya yi muku? Ya halicce ku, ya ba ku lafiya, ƙila ma ya azurta ku, kuke shaƙa masa iska wacce ya halitta, yake saukan muku da ruwan sama, yake azurta ku. Me yayi muku? Ba kwa kishinsa. Ku dai sai an masa kishiya hankalinku zai kyauta, zai kwanta. Ku dai sai an haɗa bawa da Allah, an ba shi matsayin Allah, an masa abin da ake wa Allah, sannan hankalinku zai kwanta. Kuma wallahi wannan ba shine soyayyar manzon Allah ba. Wallahi san manzon Allah shine kai kishin ubangijinsa. San manzon Allah shine kakka haɗa kowa da ubangijinsa. San manzon Allah shine tsayar da tauhidin da manzon Allah ya ƙarar da rayuwarsa a kai yana kira. Shi yasa zaka ga a rayuwar manzon Allah sallama, in kana so ka ga fushinsa to taɓa Allah, yanzu zaka ga kishin manzon Allah. Idan kana so ka ga bacin rai na Annabi Muhammad sallama, taɓa Allah, yanzu nan zaka ga bacin ransa, saboda ya fi kowa kishin Allah, ya fi kowa damuwa da Allah, ya fi kowa kaɗaita Allah, ya fi kowa san Allah, ya fi kowa sanin matsayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ku ba haka ba ne. Ku duk inda wata kafa take ta shirka buɗe ta kuke. Duk inda ake wa Allah kishiya buɗewa kuka yi. Daga yanzu mun yadda ana roƙon manzo Allah, a gobe sai ku ce shehu kuma. Shine fa aikin fa. Duk yanda kaga suna wannan fa, kada ka taba zaton cewa wai manzon Allah suke kishi a tsaya iya shi. Ai kamata in masoyansa ne ku na haƙiƙa, sai ku ce a matsayinsa, a darajarsa, shi ma wahdahu la sharika lahu ne fi manzilatihi, fi rutubatihi, wahdahu la sharika lahu ne. Amma a'a, daga kun fara yadda ai wa manzon Allah din, kwana biyu sai a ce to shehu shi ma jikansa ne, shehu wani ai masa, shi ma a gaya masa buƙata, shi ma a roƙe shi, shi ma a je kabarinsa, shi ma ai kaza kaza. To ai yaya za a yi mu fahimce ku? Ko iya manzon Allah din kuka tsaya akwai alamar tambaya, ballantana ma ba shi yasa kuka kirkiro wata ka'ida wai ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Wai duk abin da ya yuyu ya zamanto mu'jiza ga annabi, to zai iya yuyuwa ya zamanto karama ga waliyu. Ko menene, duk abin da ubangida shine annabi. Ja ku dan yi haƙuri, mun dan samu matsalar network ne, afwan.
To wannan shine da haka ku bari mu ɗan ƙarasa wancan bidiyon, ku bari mu ɗan ƙarasawa mu ji.
Son manzo Allah ya abin da manzo Allah ke so. Son manzo Allah ya abin da manzo Allah ke so shi ne ƙauna, shi ne ƙauna. Ya ƙauna wannan wannan wannan.
Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam.
To wannan magana da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ya shine san manzon Allah shine abi abin da manzon Allah ya umarni da shi, kuma haka ne. Duk musulmi in dai ba dan bid'a ba ya yadda haka ne. Alamar san manzon Allah yi aiki da umarnin manzon Allah. Alamar san manzon Allah kwaikwayi sunnan manzon Allah. Alamar san manzon Allah bibi zantukar manzon Allah. Wannan shine alamar sansa. Hatta Alqadi Iyad a cikin kitabu Shifa bi ta'arif huquqil Mustafa sallallahu alaihi yayi fasali guda cikin juz'i na 2. Yace faslun fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace fasali cikin alamar san manzon Allah. Menene za a kalla tattare da kai, wace alama ce za a gani tattare da kai a ce kaiwa ne masoyin manzon Allah ne? Fasalin kenan. Yace fi alamati mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Yace i'lam, ka sani, inji Alqadi Iyad. Yace anna man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abun, wa athara muwafaqatahu, zai fifita dacewa da wannan abun. Idan kana son manzon Allah to ka fifita manzon Allah kan kowa. Idan kana son manzon Allah ka fifita dacewa da manzon Allah cikin komai. In manzon Allah yana ra'ayin kaza, yana son kaza, yana kishin kaza, kai ma i kishin kaza. Shine wa athara muwafaqatahu, ka fifita wannan dacewar da shi. Sai ya ce wa illa, idan ka ga ba haka ba, me shi yana son me shi, bai fifita me shi ba, bai fifita dacewa da me shi ba, ya ce lam yakun sadiqan fi hubbihi, to ba mai gaskiya ba ne cikin san da yake yi. Wa kana mudda'iyan, kawai da awa yake yi. To kaga wannan shine fassarar Sheikh Abdul Wahab. San manzon Allah shine aiki da abin da manzon Allah ya ce ayi. Wannan shine. Wa illa, idan ba haka ba kuma, lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan. Yace da awa kawai yake, a baki yake faɗi. Yace fasadiqu fi hubbin nabi, mai gaskiya cikin san manzon Allah, sai ya ce man tazaharu alamatu zalika alaihi, shine wanda alamar hakan ya bayyana tattare da shi, wanda yake da gaskiya cikin batun san manzon Allah, to alamar hakan ta bayyana tattare da shi. Sai ya ce wa awwaluha, inji Alqadi Iyad, ya ce na farko daga cikin alamar san manzon Allah, ya ce aliqtida'u bihi, koyi da shi manzon Allah din. Wannan zancen Malam Abdul Wahab ne, koyi da shi manzon Allah din, haka Alqadi Iyad ya ce. Ba inda kuma za a samu koyi sai an samu aiki, dan sai kaga an aikata ne za ka yi koyi. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud, ke cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Yace ittabi'u, ku bi, in ka ji an ce a bi to daman akwai wanda ya fara yi, kai yanzu bi za kai. Yace wala tabtadi'u, kada ku kirkiro ku kawo naku, ku yi bid'a. Yace faqad kufitum, an riga an isan muku duk abin da kake so kai na ibada, manzo Allah ya tsera sa'a ya fara yi, wallahi sai dai ka biyo baya, baka saka kana ka sabo ba. To wannan shine farkon alamar sansa, aliqtida'u bihi, koyi da shi. Alqadi ya ce wasti'malu sunnatihi, da aiki da sunnarsa. Wannan shine alamar san manzon Allah din. Kuma abin da Malam Abdulwahab ya faɗi kenan, aiki da abin da manzon Allah ya ce a yi shine san manzon Allah din. Wasti'malu sunnatihi, ya ce kai bayan aiki da sunnar tasa, inji Alqadi Iyad, ya ce wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da bibiyan zantukan manzon Allah da ayyukan manzon Allah. Ka ringa karanta hadisi, ka ringa bibiya mai manzon Allah ya ce ka aikata, ka ringa bibiya mai manzon Allah ya aikata ka aikata. Wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, alamar sansa kenan. Wata addubu bi adabihi, haka dai har izuwa inda ya ce wa shahidu haza, ya ce shaida akan wannan cewa san manzon Allah shine koyi da manzon Allah, shine bibiyar zantukan manzon Allah, shine bibiyar aikin manzon Allah, sannan kuma shine aiki da sunnan manzon Allah.
Shaida akan haka ya ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ya ce qul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Yahudawa ne suka yi da'awar soyayyar Allah babu aiki. Suka ce na'anu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ƴaƴan Allah ne, mu masoya Allah ne, kamar yanda Sufyan ke faɗi. Sai Allah ya jarrabe su da wannan ayar, ya ƙwanƙwashe su. Allah ya ce musu ƙul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Wato alamar san Allah shine bin manzon Allah, alamar san manzon Allah shine bin manzon Allah. Shi sa wannan abu da Malam Abdulwahab ya faɗi haka yake, haka yake, haka yake. Kuma duk malaman duniya na sunna sun tabbatar da haka ne, sai dai 'yan bida'a maƙiya Allah masu kishiyantar manzon Allah su ne ba su yadda ba, waɗanda su ba sa so a yi aiki sai dai a yi ta ba da falala ta ƙarya, su ne suke faɗin haka. Har ya kawo wani hadisi, alƙadiyar ya kasa masu son manzon Allah kaso biyu, ya ce akwai kamilul mahabba, akwai naqisul mahabba. Yace akwai kamilul mahabba, mai cikakkiyar son manzon Allah, ya ce shine wanda wannan siffofin suka tabbata gare shi. Zaka ga yana son manzon Allah, yana bibiyar zantukan manzon Allah, yana bibiyan ayyukan manzon Allah, yana koyi da manzon Allah. Yace wanda ya cika wa'annan siffofin shine kamilul mahabba, mai cikakken son manzon Allah. Da ya zo sai ya kawo wani hadisi wanda manzo Allah ke cewa da Anas, ya bunayya in qadarta an tusbi'a wa tumsi wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al, ya bunayya wa dhalika min sunnati, wa man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Da ya zo gurin kamilul mahabba sai ya janyo wannan hadisin, ma'al shahid a ciki manzo Allah ya ce man ahaya sunnati faqad ahabbani, ya ce duk wanda ya raya sunna ta hakika ya so ni. Man ahaya sunnati, duk wanda ya raya sunnata, faqad ahabbani, hakika ya so ni. Yanzu yanda zaka gane wannan jahilin ba a sunna yake dora waɗanda yake so ya dora ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama sunnarsa shine abin da ya aikata ko aka aikata a gabansa ko ya ce a aikata. Wa'annan su ne anwa na sunna, sunna qauliya ko sunna fi'iliya ko sunna taqririyya. To yanda zaka gane abin da suke yi cewa ba wai sunna ne na manzon Allah ba, zari'a ne na shirka, kaiwa ne zuwa ga shirka, a kalli kabarin manzon Allah a ringa addu'a. To ai lokacin da sunna ta ƙare, manzon Allah yana da rai. Ballantana ka zo ka ce a'a, ai yanzu shine sunna a kalli kabarin manzon Allah a ringa gaya masa buƙata, shine sunna. To ai lokacin da ake batun sunna manzon Allah yana da rai ake batun sunna. In manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, ai ba a batun cewa sunna ne. To kabarin wa manzon Allah ya kalla yayi addu'a, ballantana yanzu zaka zo ka ce sunna ne wannan. Duk wata zari'a, wata kafa, wata ƙofa ta shirka, waɗannan mutanen sai sun buɗe wa al'umma ita. Aikin su kenan. Kaga wannan ga duk mai hankali zai nuna ma cewa wannan aikin ba sunna ba ne, saboda manzon Allah sanda ake batun sunna ai yana da rai, ya aikata ko aka aikata a gabansa ko ya ce a aikata. To kuma bayan manzon Allah ya koma zuwa ga Allah ne aka samu kabarin manzon Allah. To yanzu ka zo ka ce sunna ne ko aiki ne mai kyau a ji a ringa gaya masa buƙata, wa ya ce ayi? Wa ya ce ayi? Daga mun yadda ana iya gaya masa buƙata sai ka ce Shehu shi ma yana da kabari, za a iya gaya masa ko shine kawai aikin. Kana yadda da wancan sai su kama wannan. To shi yasa gaba ta farko kenan, abin da Malam Abdul Wahab ya faɗi haka yake. San manzon Allah shine aiki da abin da manzon Allah ya ce a aikata, Ba inda manzon Allah ya ce a gaya wa wani buƙata, a je wata makabarta a ringa roƙon mai shi ana gaya masa yanayin da ake ciki, ba inda ya koyar. Ba koyarwa ba ne na manzon Allah, ba faɗi ba ne na manzon Allah, ba aiki ne na manzon Allah ba. Kai, manzon Allah ma ya zo ya wannan ne duniya. Wannan ya zo yaƙa saboda shirka ne, kafa tauhidi ya zo yi. To kaga da Malam Abdulwahab ya zo ya gaya musu cewa ahir, to bayan ya tafi sai shi kuma wani wanda shi ya ɗau wannan bidiyon sai ce su ci gaba da gaya shugaba buƙata. Amma ko duk bai hango wannan ba, saboda a'a sun gina akan shirka su. Su ba batun fa tauhidi shi ya dame su ba fa. A'a, ba batun tauhidi ya dame su ba. Tsaya kuma ku ji.
Son manzo Allah ya abin da manzo Allah yake so shi ne ƙauna, shi ne ƙauna. Ya ƙauna wannan wannan wannan.
Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam. Jama'a, kamar yadda kuke gani dai yanzu yadda ta kasance kenan. Na riski Malam Abdulwahab a Madina, ya riski waɗansu ƴan uwa sun fuskanci rodon shugaba suna addu'a, ga shi nan inda ya idira a kansu cewa ba a yi kallon haka sai dai a kallon alƙibla. Amma dai bayan tafiyarsa kai ku ci gaba da ziyara, a gaya shugaba buƙata. Eh, a ci gaba da ziyara, a yi ziyara, ku rabu da shi.
To kaji ko? Shi karan kansa wanda ya ɗau bidiyon ya faɗi abin da suke yi. Ya ce a ci gaba da ziyara, a gaya wa shugaba buƙata. Wato Malam Abdullahi ya same su ne kenan suna gaya wa shugaba buƙata. Kaga shirka ne. Shi kuma wannan da ya ɗau ya ce a ci gaba da gaya, wato su ci gaba da abin da suke ko shine gaya manzon Allah buƙata. Da Allah ina aka koyar da wannan? Dan Allah, dan Allah ina aka ce ai haka? Dan Allah a ina wani addinin wani annabin ne ya koyar? Ba dai namu ba, ba dai masoyinmu ba, ba dai wanda muke fata ya cece mu ranar alkiyama ba. Allah ka sa mu a cikin ceton manzon Allah. Amma ba shi ya koyar da wannan ba. Ba inda manzon Allah ya ce ka je kabarinsa ka ringa roƙonsa, babu. Babu kwata-kwata cikin addinin mu, babu. Ku ne cikin ɗariƙa ku kuke da wannan, ba ma manzala ba, shehunan kuma kuke da aƙidar ku roƙe su in kuka shiga cikin tsanani. Gashi cikin wannan baitin, cikin wannan littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, in ka duba cikin juz'i na 1 mujalladi na farko, tsaya ka ji abin da suke faɗi. Suka kawo wannan baitin shafi na 66: idza masaka zamani yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wa'id al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'dham al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Wannan addinin shirka kenan. Idza masaka zamanu, idan zamani ya shafe ka, yauman wata rana, bidaimihi da matsansa, ka ji matsa, ka ji matsa na zamani ya shafe ka da kunci, sai aka ce fanadi, sai kai kira, ka ce mai aya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani, ya wahid al-asri, ya makaɗaici cikin zamani. Sai ka kai masa ƙara, ka gaya masa buƙatar ka, ka ce a gisni, a gazan mini, taimakanni, faqad daqa az-zamanu bi ahlihi, lalle zamani ya kuntata da ma'abocinsa. Me zai ma, zai iya ko ba zai iya ba? Fayati ka bil altafi fi mu'dhamil amri, sai zo ma da tausasawa cikin manya-manyan al'amura. Shi wa Shehu Tijjani da kai kira kake gaya masa buƙatunka, ba nan zai tsaya ba, wa yakshifu, zai yaye kuma kullal karɓi, dukkanin wani damuwa, an ka gabarinka, bi himmatin, da himmarsa. Wannan himmace Shehu Ibrahim ya ce cewa ku lazumce ta, dan Shehu Tijjani yana tare da ku duk inda kuka ɗarsa a zuciyarku. Cikin Jawahir Rasail ya ce was'abu himmata shaykh fi zalika kulliha ya asulul muradu wa huwa ma'akum haisu akhatartumuhu bi qulubikum. Yace wa zalika sirrun kabirun. Yace Shehu Tijjani yana tare da ku duk inda kuke. To ba addinin mu ne gaya wa manzon Allah buƙata ba ko wani shehu, addinin ku ne gaya wa shehunai da kuma annabi.
Kuma manzo Allah bai koyar ba, wannan kuma shirka ne. Ba wanda zaka gaya wa buƙata in ka shiga tsanani in ba Allah ba. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah. Wa in yamsasaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Haka Allah ya ce, ba wani wanda zai amsa ma buƙata, ba kuma wanda ya kamata ya zama dole, ya zama wajibi, ya cancanta ka kirawo in ba Allah ba. Kiransa shine tauhidi, kiran waninsa shine shirka. Wannan shine zahirin gaskiya, wannan shine tsantsar addinin manzon Allah. Ba inda ya ce ka je kabarinsa ka ringa roƙonsa, wallahi bai koyar da wannan ba, kuma bai sa ka kira wani walihi ka roƙe shi ba, bai taɓa koyar da wannan ba sallallahu alaihi wasallam. Addinin gaskiya kenan. Shi yasa to kaga sun ce Shehu Tijjani fa yati ka bil altafi fi mu'zamil amri wa yakshifu, kuma zai yaye ma kullal karɓi, dukkanin wani damuwa an ka gabarin ka bi himmatin da himma. Ita himmar alat fauqa aflaki samawati wal badari. Ba nan zai tsaya ba, wayati ka bil khairati, zai zo maka da alkhairai min kulli janibin, ta kowane ɓangare zai zo ma da alkhairai. Sannan wa yadfa wa ankal karɓa fil barri wal bahri, zai ingije ma cuta da damuwa cikin dandagare ƙasa daga cikin teku. Akwai gurare da yawa in ka ƙara duba cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, akwai inda suka ƙara faɗin yanda shehu yake yaye baƙin ciki, yanda yake yaye cuta. Hakan nan in ka ƙara dubawa inda ke cewa akhlisin niyyata fi Tijani khayma bibabihi alal amani huwa wasitatul azimu shani bi shifa'ur ruhi wal abdani wala tahid anhu wa iyyaka al malal tara shifa'a wal bur'a min tilka al ilal wada akhi subul ash-shaytani fa innaha tuqi'u fi an-nirani qum wartahil wastashfi bittijani. Kaji fa, wastashfi bittijani, ka nemi waraka da Shehu Tijani. Wa bi khala'ifihi fil awtani, wa bi khala'ifihi fil awtani, wa tub min adh-dhunubi wan nisyani wa ghaflatin an Ahmad at-Tijani. Kakkarab kana gabarinsa. Wannan addinin kenan. Aka ce haza wa haza iza rumta shifa min al-makani bi sab'ati rijal qum bila tawani. Akwai waɗansu mutane guda bakwai su da su ne in ka shiga tsanani su ne Allah ke yaye bakin ciki da su, ke yaye damuwa da su a wancan addinin kenan. Nan waɗansu mutane guda bakwai, su autadu, su abdalu, su aqtabu, su nujaba'u. Wannan kenan gashi nan a cikin Addurratul Kharida. Ka nemi yaye cuta da Shehu Tijjani. Wa ya faɗi? A ina? Wani addinin? Manzo Allah ya koyi mana da wannan. To shi yasa in suka je bakin kabari suna wannan abun, su a aqidar su ne, addinin su ne. Shi yasa dole Malam Abdullahi su ji takaici, dan me zai hana su shirka? Dan me zai ce a daina gaya wa shugaba buƙata? To daman wa ya ce a gaya manzon Allah? Allah manzon Allah ya ce a gaya shi ma. To damuwar kenan. Haka in ka ƙara dubawa cikin wannan littafin Tambihul Azkiya, Tambihul Azkiya, in ka duba cikin shafi na 57, gashi inda ke cewa, ya ce ya sayyidi ya Abal Abbas multaji'i faha ana ji'tuka wal qalbu munfatirun wa qad ataituka muhtajan litudrikani. Kajifa safinati waqafat wa haja biyal bahru, wa haja biyal bahru, fa kayfa u'ta safinatan aqudu biha qauman wa mali biha narun wala shararun wa laysa li hilatun illa lihazikum faltahzuni faltahzuni wa illa kayfa aqtadiru fa antum naruha wa nuruha faliza arju bilahazika nahwa alhaqi tahtadiru.
Bijahikum nalhaqu subaqa ya sanadi na'uddu fi sadari sadar sadari na'uddu fi sadri sadri sadari in zikiru fakhuz yadayya wa aidi man yaludhu bina ya qutubana al-ghawsu ya qutubana al-ghawsu anta al-aun wal wazaru qad rana qalbi waswaddat bima iktasabat min al-qaba'ih wal isyan indatharu وليس يغسلها إلا لحازكم فأنتم الماء والصابون والطهور فها أنا جئت يا قطب الوراء وجلا وجلا أرجو ببحرك فيد السر ينهمر har izuwa ƙarshe. Daga farko har ƙarshe duk shirka ne. Ana mai yadda buƙata zuwa wani Allah, ana gaya masa. Jirgin ruwanka ma ya lalace, ba Allah zaka gaya ba, shi zaka yi kira, shi zaka gaya wa. A wani addinin wannan suke so su cusa cikin al'umma. Dole kuma mai wa'azi mu ce ba haka ba ne. Wannan shine kawai. Har ga Allah mun fita, in kuma ka mutu kana kai ka yi wa Allah bayani. Haka nan in ka ƙara dubawa cikin dai Tambihul Azkiya, ga wani shi ma wani baitin ya ce fa ha ana shaykhi Tijani ataitukum wa bi min zalamil qalbi badiyad dajari badiyad dajari wa bi min zalamil qalbi badiyad dajari agisini agisini ya imami qabla an akuna min alhalka wa ahli aljara'iri fakhuz biyadi wajzub wajzib ubaidaka wadrikan khadimaka ya qutubal wara anta nasiri. Kaji ku dubba Allah a cikin kiran wani Allah ne. Wannan shine tauhidin nasu, wannan shine ibadar tasu. Shi ma zaka kira shehu ka ce ya Shehu Tijjani gani, zuciyata akwai dubbai, akwai kaza, ta yi tsatsa, ta yi wani, ta yi kaza, taimaka kada in kasance daga cikin waɗanda suka kaza, kama hannuna, ni ne hadiminka, ni ne ya kudu. Haka dai kiran Allah, babu kiran Allah kwata kwata, kiran wani Allah ne. Ba a nan ba, tsaya mu ƙara buɗo wani wannan ɗin. Haka in ka ƙara duba cikin wannan littafin dai Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, zaka ga irin waɗannan baitukan na shirka daga farko har ƙarshe. Ga wani ya ce mata dhaqa bi al-amru istaghastu bi ahmada ara farajan wa makhrajan duna muhulatin abal faidi Ahmad Tijani uddati famanna alayya bil muna wa biwaslatin wa anqiz عبيدا قد أحاطت به العداء فلم يستطع دفعا بحول وقوة ودارت بي الأحواء والنفس والهواء وإبليس لم يألو بكل مكيدة وقد أثقل الزهري ذنوب كثيرة كما أثقل الزهري ديون الخليقة وقد شددت أربابها في اقتضائها وما تركوا جؤدا بعنف وغلظة فمن لي منجدا ومن لي منقذا من أسرهم إلا أبا الفيد عدتي أنادي أبا الفيد التجاني أحمدا أجسني أجسني من أعاد عديدة فما لي حيلة وما لي قوة أجسني أجسني في رخاء وشدة وإني بك استعميت من كل مارد ونفس ومن حواب فضل ومنة وكم له من دفع خطب هائل ونصر مظلوم وردع سائل وكم إغاثة لذي أسفار في الضنك في البعار والبرار وكم إغاثة بغيث وابل لشيخنا في عام جدب ماحل. Wallahi duk shirka ne, kiran wani Allah ne. Kai har la haula wala quwwata da ake faɗi ko, to akwai la haula wala quwwata illa bi Sheikh Tijjani. Wallahi cikin wannan baitin gashi ya ce faman limun jidan, ba nan ba mu komo, ya ce famali hilatun wa mali quwwatun, ya ce ba ni da tsimi, ba ni da dabara da kuke cewa a Hausa, ba ni da wayo, ba ni da ƙarfi, a gisini a gisini fi rakha'in wa shiddatin, dan haka a gazan mun Shehu Tijjani. Kaga la haula wala quwwata illa billahi ko, to illa bi Sheikh Tijjani a nan.
To wannan abin ne. Sannan ya ce kuma wa inni bikastahamaitu min kulli maridin. Shehu Tijjani, ni da kai ne nake neman tsari daga dukkanin wani kangararre. Wa inni bikastahamaitu, ba wai daga Allah ba, ba wai daga Allah ba. Wa inni bikastahamaitu min kulli maridin, da kai nake neman kariya daga dukkanin wani kangararre, Shehu Tijjani, ba Allah ba fa. Wa nafsin wa min hawa bi fadlin wa minnatin. Sannan sai aka irin ayyukan da yayi. Wa kam lahu min dafi'i khatibin ha'ilin, babban al'amari da yawa Shehu Tijjani ya ingije, ba fa Allah ba fa. Sannan wa nasri mazlumin wa rad'i sa'ilin, wanda aka cutar da shi, Shehu Tijjani ya taimake shi. Sannan wa kam ighasatin lidhi asfarin, cikin waɗanda suke ma'abota tafiya sun kirawo shi, ya taimake su, ya agaje su. Duk fa ba fa Allah ba fa. Wannan kuke so ku canja mana da sunan addini. To wallahi ba ku isa ba, ba za a hainci manzo Allah din sai mun ga al'umma gaskiya. Shi yasa to a gurguje ƴan uwa, shine daga aika yadda ana gaya manzon Allah buƙata, ka je kabarinsa kana roƙansa, daga ka yadda ba nan za su tsaya ba, sai su ce walihi kaza. Gashi mun karanto Shehu Tijjani, in ka shiga tsanani shi za ka kira, ba Allah ba. Daga ka yadda ane wa manzon Allah, sai su ce to ai ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin, ay yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Ai duk abin da aka yi wa annabi za a iya yi wa walihi shi ma. Daga nan kuma sai ka ji ka tsunduma tsundum a cikin kogin shirka. Shi yasa dai a taƙaice dai yan uwa kun ji yanda muka sa abubuwan. To Malam Abdulwahab da ya zo ya hana su, shi wancan kuma da ya ɗauka sai ce wai ku ci gaba da gaya shugaba buƙata, a ci gaba da ziyara, a ci gaba da gaya shugaba buƙata. Yanzu koza wannan ne ka fito kana karewa, a ci gaba da gaya shugaba buƙata shi ka fito kana karewa. Ka dai ji kunya wallahi. Kuma abin da ya bani mamaki kai, ai ni ban san ma kana nan ba, kai da kace hadhihi hiyal faida. Da aman na gaya wa al'umma nace ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Za mu zo mu sa wannan littafin na Dr. Sani Rijiyar Lemo, hadhihi alfaida, za mu bibiye shi dalla dalla, gaba gaba, harafi bayan harafi, shafi zuwa shafi, min ghilafin ila gilafin, za mu sa shi mu karanta. Na ce ƙarya yake yi. Haka yayi a cikin Tambihu Ulul Albab na Malam Habibu Gusau, ya fito a mota kamar mahaukaci. Ai ni ba shi Malam Musa Asadus Sunnah ɗin zan waraddi ba, ni shi mai littafin Habibu Ahmad Gusau shi zan waraddin, zan zo in sa littafin. A halka ta bakwai ya tsaya, har yanzu ya ƙi ci gaba, ƙarya yake yi. Ni wallahi ba ma zata kana nan ba. Sannan hadhihi alfaida fa kai fa kace fa zaka zo ka sa mana ita, ko halka ɗaya ba mu ji kayi ba, maƙaryata. Yanzu kuma shine ka fito kare shirka, to zo ka kare, ga ba nan, zo ka kare shirkar. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Gashi nan zan sa number, tunda ka fito kare shirkar to zo ka kare ta. Eh, zo ka kare shirkar, gani a zaune, zo ka kare, ga number nan. Zo ka kare shirkar, gani a nan ina nan zaune, to zo ka kare ta. Ga number nan nasa, zo ka kare shirkar, gani a nan a zaune, ga Alkanawi, zo ka kare ta. A ci gaba da gaya shugaba buƙata, ko a ci gaba da ziyara, ci gaba da gaya shugaba buƙata a wani addini. Lahi wannan shirka ne. Shi yasa in za ku bar al'umman manzan Allah su kaɗaita Allah, ku bar su. Idan kuma za ku ringa sawa su ne wa Allah shirka, to mu da ku ne. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku. Shi yasa ga number nan nasa, zo ka kare shirka, gani a nan a zo ne. Zo ka kare ta, ko za gani a nan a zo na jahilin prof, zo ka kare ka ga yadda zan ma. Zo ka kare da Allah, gani a nan a zo na, zo ka kare. Zo ka kare da Allah. Zo nan ka kare shirkar da Allah, gani a nan a zo na, zo ka kare ta.
Ina jira da Allah, ina jira. Kai ai baka sa number ba, ni na sa. Ni na sa number, ku kira kuma. Eh. A maimakon ma a ce ma da a ce kana kishin manzon Allah ma ka zo ka ce ba a gaya manzon Allah buƙata, wato saboda shi aqidarsa ana gaya shi Shehu Tijjani buƙata. Eh, ana gaya mu.
Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam. Jama'a, kamar yadda kuke gani dai yanzu yadda ta kasance kenan. Na riski Malam Abdulwahab a Madina, ya riski waɗansu ƴan uwa sun fuskanci rodar shugaba suna addu'a, ga shi nan inda ya ƙirƙira a kansu cewa ba a yi kallon haka sai dai a kalla alƙibla. Amma dai bayan tafiyar sa kai ku ci gaba da ziyara, a gaya shugaba buƙata, eh, a ci gaba da ziyara, a yi ziyara, ku rabu da shi.
Kaji, a gaya shugaba buƙata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato daga mun yadda sai ku ce kuma a gaya Shehu Tijjani. Shine mana duk mun karanto gashi. Shine kana yadda a gaya shugaba buƙata sai ce a gaya Shehu Tijjani. To manzon Allah ne ya ce ku gaya masa buƙata, dan girman Allah. A ina ya ce ku gaya masa? Wallahi haɗa ku da Allah yi. Wallahi ce ku gaya Allah, ƙarya kuke yi. Ƙarya kuke. Wallahi manzon Allah ce ku gaya Allah buƙata, wallahi bai ce ku gaya masa ba, ƙarya kuke yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su, Allah ya sa al'umma su gane. Fatan mu kenan wallahi, kuna batar da al'umma. Manzo Allah ya gina al'umma akan tauhidi. Kuna so sai kun rushe ginin manzon Allah, kun ɗora su akan shirka da sunan wai soyayya. Haka ne soyayyar? Ai Malam Abdullahi ya faɗi gaskiya, haka ne. San manzo Allah shine aiki da abin da manzo Allah ya ce ai. Wannan shine. Ba inda ya ce ka gaya masa buƙata, ƙarya kuke, babu. In kuma da Allah akwai gurin mu ba mu gani ba, ku zo da Allah, ku zo ku gaya mana a ina ya faɗi, a wani hadisi. Sammu lana rijalakum. Eh, nahnu ummatul isnad, aina al isnad? Laula al isnad laqala man sha'a ma sha'a. Saboda al isnadu min ad-din. Ku zo da Allah ku kawo mana. Wallahi ba inda manzo Allah ya ce a gaya masa buƙata, ƙarya kuke. Shine an zo an musu nasiha, an gaya musu, shine sai ka fito kana iyo. Kai wato kai burinka shine a ce ana haɗa Allah da bayi. Burinka kenan, ane wa Allah shirka saboda shewunka ya samu shiga. Burinka kenan. Eh, saboda a yanzu idan aka ce a daina gaya manzo Allah buƙata, to wa yake tabbatin Shehu kuma? Shehu Tijjani wa yake tabbatin sa? Shi yasa kake so a yadda ana gaya masa din ko? Eh, ana zuwa kabarinsa a gaya masa buƙata, a yadda da haka. In aka yadda sai ka ce to ai za a iya gaya Shehu shi ma walihi ne ko? Saboda ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin ko? Yajuzu an yakuna karamatan li waliyin ko? Shine abin da kawai, shine abin da yake so ya ce. Idan Allah kai sauri ka bugo, zan tashi da Allah. Eh, kai sauri da Allah ka bugo. Eh, ku sauri ku bugo da Allah, zan tashi. Ku yi sauri ku bugo, zan tashi. Da Allah ku yi sauri ku bugo, zan tashi. Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi fa. Ina ganin zan tashi. Zan tashi, ina ganin zan tashi.